الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لا يأتي العاشر: مشهد البلاء والعافية. فإن البلاء في الحقيقة ليس إلا الذنوب وعواقبها، والعافية المطلقة هي الطاعات وأواقبها، فأهل البلاء هم أهل المعصية وإن عوفيت أبدانهم، وأهل العافية هم أهل الطاعة وإن مرضت أبدانهم. ما لا يأتي نقوم tun ya hangi jarraba, shine bala'i, jarraba, wal afiya, da kuma zama lafiya. Jarraba da zama lafiya. Al'afiya shine as-salama min kulli al-afat, jami'il afat shine al'afiya. Ka zauna lafiya ba tare da wasu cututtuka, wasu abubuwa na tashin hankali tare da mutum ba. To mutum ya dinga duba waɗannan abubuwa guda biyu, jarraba da zama lafiya. Mala ya ce fa innal bala'a fil haqiqati laysa illa dhunubu wa aqibuha. Ba wani abu ne bala'i alal haqiqa ce, ba wani abu ake za a kira bala'i ba, za a kira shi jarraba, sai zunubi, zunubai da abubuwan da zunuban suke haifarwa. Wannan ita ce haƙiƙanin jarraba. Allah ya jarrabu mutum da aikata laifuffuka da kuma irin miyagun sakamakon da za su biyo aikata waɗannan laifuffuka, su ne awaqibuha. Wannan shine ainihin bala'i. Duk wani abu da za a kira shi bala'i, to ba shine bala'in na haƙiƙa ba. Bala'i na haƙiƙa shine a jarrabu mutum da aikata zunubai, sannan abubuwan da za su biyo bayan zunuban, waɗannan su ne haƙiƙanin bala'i, su ne haƙiƙanin jarraba. Ce wal afiyatul mutlaqa, cikakkiyar lafiya kuma zama lafiya, cikakkiyar zama lafiya shine hiya ta'atu wa awaqibuha, yi wa Allah da'a, bin Allah da kuma abubuwan da za su biyo bayan bin Allah. Wannan shine haƙiƙanin zama lafiya. To idan ana son a samu al'ummar da take cikin bala'i da jarraba, ita ce al'ummar da take cikin zunubai da sabon Allah, wanda ita ce take cikin jarraba. Al'ummar da take cikin zama lafiya ita ce al'ummar da take wa Allah da'a. Don haka duk abubuwan da suke biyo baya, suke zuwa na rashin jin daɗi, na rashin zaman lafiya, na mace-mace, na wato ƙugobi iri-iri, zunubai su suke haifar da su. Yadda Alƙur'ani ya tabbatar mana, zunubai ne ke haifar da su. Ashe kaga zaman lafiya shine bin Allah. Zama lafiya shine kasance mutane su kasance masu bin Allah. Idan suka bi Allah subhanahu wataala, sai Allah ya lulluɓe su da zaman lafiya, Allah kuma ya ba su lafiya, ya ba su abin da za su ci su sha. Yace fa ahlul bala'i, ce ma abota bala'i, waɗanda suke cikin bala'i, hum ahlul ma'siyati, su ne masu saban Allah, waɗanda su suke cikin bala'i. Wa in ufiyat abdanuhum, koda kuwa gangar jikinsu tana lafiya lau, koda kuwa ba sa fama da wasu cututtuka, suna cikin ƙoshin lafiya, amma kuma suna cike da zunubai, to waɗannan su ne suke cikin jarraba, su cikin bala'i. Haka ba cutar da take jikin mutum ita kaɗai ya kamata kalla ka ce mata bala'i ba. A'a, saban da mutum yake ciki ko a halin da yake ciki na saban Allah ya fi zama bala'i sama da wanda zai kamu da wata cuta amma yana cikin da'ar Allah. Wannan ba cikin bala'i yake ba. Wa ahlul afiyati, waɗanda suke zaune lafiya, hum ahlut ta'ati, su ne masu yi wa Allah da'a. Wa in maridat abdanuhum, koda ko gangar jikinsu ba lafiya, koda a gangar jikinsu ba su da lafiya, amma suna cikin da'ar Allah subhanahu wataala, suna kiyaye dokokin Allah, to waɗannan su ne suke cikin zaman lafiya, su ne suke da cikakkiyar lafiya. To mutum ya riƙa duba wannan, ina zai sa kansa, zai sa kansa cikin waɗanda suke cikin jarraba, suke cikin bala'i ta hanyar saɓa wa Allah, ko fa zai yi haƙuri Ya bi Allah subhanahu wataala, saba wa shaidan, don ya zan cikin masu cikakkiyar lafiya da zaman lafiya. Don babu tashin hankali irin faɗa da Allah subhanahu wataala. Faɗa da Allah kuma shine faɗa, wato kaucewa hanyarsa da bin hanyar shaidan. Wannan shine faɗa da Allah subhanahu wataala. Duk mutumin da zai tare faɗa da Allah subhanahu wataala, ina ya ga zaman lafiya? Ta ina zai samu zaman lafiya? Ya tare faɗa da mai duka? Babu. Wanda kuma zai zauna da Allah lafiya ta hanyar ya masa biyayya, ya masa da'a, kaga wannan shine yake zaune lafiya. Ko da zai yi rashin lafiya, zai yi cuta, matuƙar yana zaune lafiya da Allah, to wannan yana cikin zaman lafiya. Ashe mutum sai ya auna ya ga cikin wacce tawaga zai sa kansa. Zai sa ahli ilmi fil athar al marwi: idza ra'aytum ahla al bala'i fas'alu Allah al afiya. Wanda daga cikin malamai yayi ta'aliki akan wannan hadisin da aka ruwaito, annabi yake cewa: idza ra'aytum ahla al bala'i fas'alu Allah al afiya. Idan kuka ga wanda suke cikin bala'i, to ku roki Allah zaman lafiya, ku roki Allah ya ba ku cikakkiyar lafiya. Mimma ibtalahu bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila lam yusibhu dhalika albala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan ɗayanku ya ga wanda aka jarrabe shi, ya ga wanda aka jarrabe shi da wata cuta ko aka jarrabe shi da saɓan Allah, sai ya ce: alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi. Ina yi wa Allah godiya da kirari da yabo wanda ya bani lafiya daga abin da ya jarrabe ka da shi, wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, ya kuma fifita ni akan da dama daga cikin abin da ya halitta fifitawa, lam yusibhu zalika albala. To wannan jarraba ba ta same shi ba. Malamai suna cewa wannan addu'a ce da mutum zai iya faɗar ta duk lokacin da ya ga wani wanda Allah ya jefa cikin jarraba, jarraba ta rashin lafiya ko jarraba ta rashin addini, ya ga wani dumu-dumu cikin saɓon Allah, ana ta fama da shi, ya kasa ganewa. Kai kuma Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da kai daga fadawa cikin irin waɗannan abubuwa na saɓon Allah, sai ka yi wa Allah godiya akan wannan waraka kai da ya baka, bai jarrabe ka irin wannan cuta ba. Ko kuma cuta ta jiki, kaga wani yana ta fama da rashin lafiya, an rasa yadda za a shawo kanta, kai kuma Allah ya baka lafiya cikakkiya, sai kai wannan addu'a. In kai wannan addu'a, Nabi ya ce to Allah zai tsare ka daga wannan jarraba, ba za ta same ka ba. A asalin wannan asar ɗin da shi mai littafi ya kawo, duk da ba wancan hadisin ya kawo ba, wancan hadisi hadisi ne wanda yake mai kyau, hadisi ne Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi. Akwai asar daga Shibli, wanda daga cikin bayan Allah masu bautar Allah, an tambaye shi game da wannan hadisin, aka ce da shi: man hum ahlul bala, suwaye ma abota bala'i, suwa wanda suke cikin jarraba? Qala Shibli, sai ce: ahlul ghaflati anillah, su ne wanda suka gafala, suka gafala, suka manta da Allah gaba ɗaya, suka manta da Allah a rayuwarsu, harkar gabansu kawai suke, abinda suka ga dama suke, waɗanda su ne suke cikin bala'i. To shi ne nan Ibn al-Qayyim yake cewa wani daga cikin magabata, wani daga cikin malamai yana cewa: inna ahlal bala al-mubtaluna bi ma'asi Allah wal i'rad wal ghaflati an. Ahlul bala, waɗanda suke ma'abota bala'i, wanda suke cikin bala'i, ya ce su ne waɗanda aka jarraba da saɓan Allah da bijirewa Allah, wal ghaflati anhu, aka jarrabe su da gafala da rabkanewa ga barin Allah subhanahu wataala. To waɗannan su ne suke cikin bala'i, ba wai masu rashin lafiya ba. A'a, rashin lafiya idan ya zanto ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya tsaya bisa biyar Allah, ya yarda da kaddarar da Allah ya yi masa, ya ɗora masa, to wannan ɗaukaka yake samu a gurin Allah. Wannan rashin lafiyar tana zama masa ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cewa mumini ko ƙaya ya taka, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa.
A dalilin wannan ƙayar da ya taka, ya kakkaɓe masa laifinsa. Saboda haka duk gwargwadon yadda Allah zai jarraba mutum da wata cuta, ya yi haƙuri, ya dangana, ya mai da al'amarinsa ga Allah, gwargwadon ɗaukakar da zai samu a gurin Allah. Ashe kaga wannan ba shi yake cikin bala'i ba. Wanda yake cikin bala'i na haƙiƙa shine wanda ya gafala, ya rabkana, ya manta da Allah subhanahu wataala, ya manta da wani abu haƙƙin Allah. Kawai duniya ce a gabansa, abin da ya ga dama yake yi. To babu shakka wannan shi yake cikin bala'i, shine yake cikin jarraba. Malai ce wa hadha wa in kana a'zama al-bala'i. Ce to wannan fassarar da yayi shi wannan malami, ce koda kuwa wannan yana daga cikin wannan, koda kuma wannan shine mafi girman bala'i. Fallafzu yatanawalu anwa' al-mubtalina fi abdanihim wa adyanihim. A lafazin da annabi ya amfani da shi ya ƙunshi duka waɗanda aka jarraba a jikinsu ko addininsu. Saboda haka wanda aka jarraba a jikinsa shi ma mubtala ne, shi ma an jarrabe shi. Sai dai kawai wannan da aka jarrabe shi cikin sha'anin addininsa shine wanda ya fi shiga cikin hatsari, shine wanda yake cikin jarraba mai hatsarin gaske. Malai ce alhadi ashar, na 11, an yu'awwida, ya kamata ya zama akwai zamiri ana, an yu'awwidahu ba'ithu ad-din wa dawa'ihi musara'at al-hawa. An yu'awwidahu ba'ithu ad-din. Ba'ithu ad-din shine abin da yake motsa shi na addini, wa dawa'ihi, da abin da yake jansa zuwa ga addini, ya sabar da ya saba masa musara'at al-hawa wa muqawamatahu, ya sabar da shi yadda zai kokawa da san zuciya, yadda zai nuna wa san zuciya tirjiya. Wato ya kamata abin da yake tattare da shi na addini, na sanin Allah, da sanin haƙoƙin Allah, da sanin lahira, ya sabar da shi, ya saba masa fito na fito da san zuciya, kokawa da san zuciya, tirjiya a gaban san zuciya, ala tadriji qalilan qalilan, a hankali a hankali, mataki mataki, hatta yudrika ladhata adh-dhafar, har ya kai ga samun jin daɗin nasara. Wato ya kamata idan mutum yana da addini, addinin nan ya saba masa yadda zai riƙa kokawa da san zuciyarsa, yadda zai riƙa kokawa da saban Allah, yadda zai riƙa kokawa da abin da Allah baya so, yadda zai riƙa kokawa da shedan. Addinin sai ya saba masa da wannan kaɗan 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 kaɗan, har ya kai ga cimma nasara, ya ci nasara akan san zuciyarsa, ya ci nasara akan shedan, ya ci nasara akan duniya, kuma ya ji daɗin cin wannan nasarar. Shi fataqwa hina idhin himmatu, yayin da zai ci nasara wajen kaucewa abin da Allah subhanahu wataala baya so, wajen kaucewa abin da san zuciyarsa yake so na saban Allah, wajen kaucewa abin da shaidaninsa suke masa ingiza mai kan turuwa a kansu na saban Allah, yayin da zai samu wannan nasarar, to sai himmarsa sai ta ƙara ƙarfi, sai ƙara zama mai ƙarfin himma. Fa inna man dhaqa ladhata shay'in qawiyat himmatuhu fi tasiri. Saboda duk sanda ka ɗanɗani daɗin abu, to himmarka da ƙoƙarinka na ka samu abin zai ƙara ƙarfi. Ce kana neman wani abu mai daɗi, sai ka same shi, ka ɗanɗana kuma ka ji daɗinsa, to wannan daɗin da ka ji shi yake ƙara sa maka kuma wani ƙaimi na ka tashi ka ƙara neman abin ka samu. Shi yasa duk wanda ya ɗanɗana daɗin abu ba zai zama daidai da wanda bai taɓa ɗanɗana shi ba. Wanda bai taɓa ɗanɗana shi ba zai dame shi ba. Amma wanda ya shiga ya sha romansa, to shikenan, daga zarar ya ga zai rasa abin, to kuma ya fi kowa rigima, ya fi kowa ta da ƙayar baya da ban yadda ba, saboda ya ɗanɗana abin ya ji. Kaga wanda ya fara ya saba samun kuɗin banza ta hanyar harkar siyasa, siyasan nan aka ɗan fara ta ɗanɗana masa kuɗin banza, yana zaune kawai haka kawai, ba siɗi ba saɗaɗa, kawai riƙa jin wani manya-manyan alat, abinda bai taɓa tunanin zai same su ba. Kawai ya shiga kasuwa ya ta kwashe-kwashe, ya ta saye-saye, ya ta facaka, ya yi tunanin yadda zai koma inda ya samu abin da ya karu ne. Ba zai tsaya daga nan bai ce shikenan na cire gona, A bar ma wasu su ma su ci. Zai tashi riƙe tsaye ne. Shi yasa ka kai mamaki ganin yadda 'yan siyasa suke rigingimu a tsakaninsu, saboda sun ɗanɗana roman dimokuraɗiyya ɗin. Kai ne baka ɗanɗane ta ba. Kai kullum gaya maka ake za ka ɗanɗana, amma yanzu roman bai dahu ba aka sauke aka baka. Har yanzu akushin yana gabansu. Saboda haka su sun ɗanɗana. Ɗanɗanar kuma wani abu ne, duk abu ne daga shaiɗan, duk shaiɗan ne yake ƙawata musu abu. Saboda haka sai ka ga cewa ko a mutu ko a yi rai, do or die, ko a mutu ko a yi rai, saboda ya ɗanɗana. To shi ne abin da na Ibn Qayyim yake cewa: fa inna man zaqa ladhata shay'in qawiyat himmatuhu fi tahsili. Wanda duk ya ɗanɗana daɗin abu, to sai ka ga himmarsa ta ƙara ƙaruwa wajen neman abu. To haka kai ma lokacin da kake ka samu kai ƙoƙarin cin nasara akan shedan, ka ji daɗin nasarar da ka ci akan shedan, ko ka ci nasara akan son zuciyarka, zuciyarka tana son ka yi wani abu da ya saba wa Allah, kai nasarar murƙushe ta kuma ka ji daɗin wannan, to wannan zai ƙara maka ƙaimi wajen ka ƙara tsayawa wajen tunkarar shedan a kowane fage, kaga ka yaƙe shi, ka yi nasara akan, saboda ka ji daɗin nasarar da ka samu a baya. Fataqwa hina idhin fi tahsili wal i'tiyadu li mumarasati al-a'mal ash-shaqqa yazidu al-quwa allati tasduru anha tilka al-a'mal. Ne sai misali na irin rayuwar mu ta yau da gobe, ya ce wanda ya saba yin ayyuka masu wahala, ya saba yin ayyuka a rayuwarsa masu wahala, kamar dako ko ɗaukan kaya ko leburanci, aiki ne wanda yake mai wahalar gaske, to saka samu cewa duka gaɓoɓin da yake amfani da su wajen wannan aikin ƙarfi suke ƙara, ba rauni suke yi ba. Saboda haka za ka same shi yana iya ɗaukan kayan da kai watakila ka linka shi uku, amma ba ka iya ɗauka ba. In aka kalle ka, aka kalle shi, a gan shi ɗan tsurut, amma kai ga ka shirme mai ka kasa ɗaukan kayan. Saboda me? Saboda shi yau da gobe ta sa jikinsa ya ƙara ƙarfi, ya saba da wannan aiki. Ce wali zalika tajidu quwal hammalina wa arbab as-sana'i ash-shaqa tatazayadu bi khilaf al-bazzaz wal khayyat wa nahwihima. Ce shi yasa zaka samu masu dako, alhammalin, waɗanda suke dakon kaya, da masu sana'o'i na wahala, kullum suna jikinsu yana ƙara ƙarfi. Kullum za ka same su ƙarfafa, sai ka same shekaru, amma sai ka same shi yana haka, yana daga diga, yana buga a ƙasa. Kai aka baka ka ɗaga sau ɗaya ka buga, ba ka ƙara ba. Amma shi gashi nan an bashi ya yi wawa keken rami shi kaɗai, ya haƙa rijiya, ya buge gini, ya fasa dutse, ya yi waye, ya yi waye. Taƙila kai a shekarunka ba wani shekaru ne da kai, wataƙila shekara 30, 35 ba, shi ko wataƙila ya kai shekara 60. Ka kasa yin abin da yake yi. Saboda mai? Saboda shi sana'arsa ce, jikinsa ya riga ya saba da wannan wahalar, ya karɓi wannan wahala, ya yi ƙarfi. Ce to za ka samu waɗanda suke harkar dako da harkar ɗaukan kaya masu nauyi da harkar sana'o'i masu nauyi, jikinsu yana ƙarfi fiye da yadda za ka samu jikin mai sai da yadi ko kayan sawa ko kuma mai abin da tela, mai ɗinki, maɗinki. Da su yi misali, ba wani ne misalin ba, kada a ce na taɓa tela. Albazzazin su ne waɗanda suke sai da kamar irin 'yan kasuwar Kantin Kwari. Kaga ai shaddodi ne da atambobi da waye suke sayarwa. Zuwa ke zaune yake kila a cikin AC ma, sai dai a zo a ɗauka a bashi kuɗi a tafi. Ko ya siyo dogayen riguna ko waye ya zo ya kasa, sai da a zo a ɗauka a bashi a tafi. Ba wani amfani da ƙarfinsa da yake. Ko tela, wanda shi ma yanzu an ƙara shagwaba shi, inda can yana ta sa ƙafa sai ta wani jujjuya ta, yanzu kawai wani abu zai ɗan matsa, shikenan sai ta ɗinkawa. Saboda haka shi ma ya shagwabe. To su daman tela su can da allura ake yi, ba ma ƙafa ba, da ƙafa. Ya ce to waɗannan ba za ka same su suna da ƙarfin jiki kamar yadda ‘yan dako suke da shi ba, saboda jikinsu ya saba.
Wa man taraka al-mujahadata bil kulliyya da'ufa fihi ba'ithu ad-din wa qawiya fihi ba'ithu shahwa. Ina jin zai iya zama ba damirin wannan, zai iya zama an yu'awwida ba'isa, shi ya sabarwa da ba'isar din din. Zai iya zama haka, zai kuma iya zama an yu'awwidahu ba'ithud din. Yace wa man taraka al-mujahadata bil kulliyya da'ufa fihi ba'ithud din wa qawiya fihi ba'ithu shahwa. Wanda duk ya daina wani yunkuri da gwagwarmaya wajen ya ga ya yaƙi shaidan ko ya yaƙi son zuciyarsa, to wannan himmar da take cikin zuciya za ta yi rauni, addinin da yake tare da shi zai rauni. Ba'isuddin, abin da yake tare da shi na addini wanda yake motsa shi, to zai rauni. Shi yasa idan mutum yana son addinin sai zanto kullum yana karuwa, to ya ƙoƙari ya yaƙi son zuciya, yaƙi son zuciya. Yaƙin son zuciya shine amfani da addinin da yake tare da shi. Amfani da addinin da yake tare da shi kuma shi zai ƙara sa addinin ya ƙara ƙarfi a zuciyarsa. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Baka yi tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya kuma hana zuciyarsa abin da take so. To wannan shine zai ga addininsa kullum yana ƙara ƙarfi saboda yana amfani da abin da yake da shi na addini. Amma wanda ya aje addini guri guda, ya zama ya sakarwa son zuciyarsa linzami sai abin da ta ga dama, to wannan addinin nashi ne zai rauni. Wa qawiya fihi ba'ithu shawa, sha'awarsa kuma ta sanya abin da ya ga dama kuma za ta ta karuwa, za ta ta ƙarfafa. Wa man awwada nafsahu mukhalafata al-hawa ghalabahu mata arad. Wanda duk ya saba wa kansa, ya saba wa kansa mukhalafata al-hawa, saba wa san zuciya, ghalabahu, to sai ya ci rinjaye, ya rinjaye akan zuciyar mata arada, duk sanda ya ga dama. Wanda duk ya saba yakar zuciyarsa, to yaƙar zuciya ba za ta masa wahala ba. Kamar wanda ya saba ɗaukan kaya duk nauyinsu, to ɗaukan kayan ba zai masa wahala ba. Wanda ko bai saba ba ko ya shantake, to ɗan abu ƙanƙani sai zo ya wasa da hankalinsa, sai kaga ya saba wa Allah. To sannan sai ce athani ashar, na 12, kafful batini an hadithin nafs. Kafful batini an hadithin nafs, ya hana, wato ya hana kansa, ya hana kansa saƙe-saƙe, ya hana zuciyarsa saƙe-saƙe. Galibi abubuwan da suke faruwa na saɓon Allah suna farawa ne matakin farko daga saƙe-saƙe. Ya zauna yana saƙa wannan, ya warware, ya saƙa wannan, har ya saƙa abin da zai yi wanda yake na saɓon Allah. To daga saƙe-saƙen kuma shikenan sai ya fara shiga tunanin yadda zai tsara wannan abin na saɓon, kuma wanda irin plan zai masa. Daga plan kuma an gama samun plan, an gama samun kyawun shiri, to sai kuma a fito a fara tunanin a ina ne za a saki wannan abin na saɓon Allah, ko za a ɗabbaka shi, za a implement ɗin wannan plan ɗin da aka yi. To daga nan kuma shikenan sai kaga abubuwa sun faru, sai kuma mummunar ƙaddara ta biyo baya. To shine ya ce to tun farko ya hana zuciyarsa wannan saƙe-saƙen, saƙe-saƙen banza. Wa idza marrat bihi al-khawatir nafaha wa la yuwiha wa la yusakinuha. Duk sanda irin wannan saƙe-saƙen suka bijiro masa a zuciya, suka shigo masa rai, to ya ƙoƙari ya kore su, ya kawar da su, ya kaɓe su, kai ya zauna tare da su, kai ya bari su zauna tare da shi, ko ya ba su wurin zama a zuciyarsa. Ya yi ƙoƙari ya kawar da su, ya kwabar da su. To wannan shine zai mataki mafi sauƙi, kuma shine mataki na nasara. Yayin da ya bari suka zauna a zuciyarsa, daga wannan saƙe-saƙen to fa za su fara zuwa su zama masa burace-burace. Daga saƙa abu a ruhi sai kuma ya zama masa buri, fara tunanin ina ma zai iya samun cimma wannan abin nasa, samun cimma wannan manufar tashi. To daga nan kuma sai a shiga plan, daga plan kuma sai a shiga yadda za a ɗabbaka abin a aikace, daga nan kuma sai mummunar ƙaddara ta biyo baya. To shine ya ce amma tun farko kai ya yarda ma ya fara wannan saƙe-saƙen a zuciyarsa. Da zarar abin ya bujiro masa a cikin zuciyarsa, ya ƙoƙari ya kaɓe, ya kawar da shi, ya kaɗe shi. Fa innaha Tasiru munan wa hiya ru'usu amwalil mafalis. Domin idan ya bari har ya bar wannan saƙe-saƙen a zuciyarsa bai kaɗe ta ba, to za ta zama masa burace-burace, burace-burace. Buri kuma shine ru'usu amwalil mafalis. Mafalis wanda yake kwasashe, yasashe, marar amfani, marar sana'a, marar komai, matsiyaci, to shine kullum buri ne a ransa. Kullum ya zauna saƙe-saƙen da zai yi ta yi, gashi nan ya zama kaza, ya samu kaza, ya gina kaza, ya mallaki kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma yana nan ko rigar kirki babu a jikinsa, abincin da zai ci a ranar bai da shi, amma kuma yana ta saƙe-saƙe, gashi nan ya mallaki abin da ba kowa ya mallaki shi ba ma a garinsu. To wannan ru'usu amwalil mafalis, mutumin da yake zaman banza, to wannan shine babban jarinsa. Babban jarinsa shine ya zauna ya ta gina wa kansa burace-burace iri-iri. Wa mata sakana al-khawatir sarat amaniya, da zarar ya yadda ya zauna, ya yadda suka zauna tare da wannan saƙe-saƙen, to za su zama masa burace-burace kuma. Summa taqwa, sannan wannan burace-buracen sai ta ƙarfafa, fatasira humuman, sai su zama masa damuwa, sai su zama masa damuwa. Ya damu, ya zai ya samu abin nan da yake buri, ya zai ya cimma wannan buƙatar tashi. Thumma taqwa, sannan wannan damuwar ta ƙara ta ƙarfafa, fatasiru iradat, sai ta zama ƙwaran niyya kuma. Yanzu kuma zai ya ɗau azama, ya ƙulla niyya. Irada shine niyya jazima. Yanzu kawai inda zai iya zartar da abin yake nema, ta yadda zai iya samun abin da ya saƙa wa kansa zai yi. In ƙulle-ƙulle yake yi, zai yi fashi, to daga lokacin da ta zama irada, to shikenan yanzu zai fara shiga neman makami, zai fara shiga ina zai je kai hari. In kidnapper zai shiga, da zarar ya fara saƙe-saƙen ya kuma yadda har abin ya zama irada, to shikenan yanzu tunaninsa ina zai je ya haɗu da masu wannan mummunar sana'a, ya shiga cikinsu, shi ma ya zama babban kidnapper. Saboda ya riga ya gina wa kansa buri, kuma ya tsara wa kansa ga ta hanyar da zai cimma burinsa. Summa taqwa fatasiru azman yaqtarinu bihi al-mubad. To da zarar ta zama azama, daga niyya ta zama azama, yanzu kawai samun damar abin ne kawai yake jira. Shine an aka ce abu ya kai azma, abin azama, to ya kai matakin da kawai abin yake so ya gani. In fashi zai yi, to waɗanda zai wa fashin kawai yake so ci karo da su, zai zartar da abin da yake so. In kidnapping zai, kawai yana son ya samu wa zai waye target ɗinsa, kawai kidnapping. Amma ya gama komai, niyyarsa ta gama kunduwa, ta zama azma. Azama ita ce al'azm, shine ƙarshen niyya, shine ƙarshen matakin niyya. Shi yasa Allah ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda an kai ƙarshen matakin niyya, babu kuma wani taraddudi ko wani kai kawo, babu wani kai komo, kawai yanzu inda zai yi implementing din wannan niyyar tashi yake nema. To kaga abin matakin farko inda abin yake faruwa, yana faruwa daga saƙe-saƙe ne a rai. To tun farko ma kakka yadda saƙe-saƙen ya zauna a zuciyarka. Fa daf'ul khatir al-awwal ashalu wa aysaru min daf'i al-maqdur ba'da wuqu'ihi wa tarki mu'awadatihi. To shine malam ya ce to tun farko ka tsaya ka ture wannan saƙe-saƙen yafi komai sauƙi. Yafi sauƙi akan ka bari sai wannan ƙaddarar ta zo ta faru, kuma ka zo kana tunanin ya zaka ture ta, ko kuma a'a ya zaka yi ka yaki cikin ka ba za ka sake komawa ba. Saboda haka matakin farko shine mafi sauƙi, amma matakin ƙarshe ya fi wahala. Idan har abin ya zo ya faru, to magance shi kuma za ga cewa ya fi wahala akan kafin ya faru. Shi yasa ake son a ɗau mataki tun a farko, kada abu sai ya zama ya riga ya faru sannan za a ce za a kawo taimako. Matakin farko, kada a bari a bar wuta ko ina ana kunna ta ko ina, ko aje abin da zai sa gobara ta tashi a guri. Ba a bari ba sai gobarar ta tashi a kira in kwana-kwana. Ka ɗau matakin kare kanka daga faruwar gobarar ya fi sauƙi akan bayan faruwar gobarar a ce ‘yan kwana-kwana su zo.
A lokacin duk abin da zai faru ya faru. Wataƙila a yi asarar rayuka, wataƙila asarar dukiya, wataƙila duka biyu. Amma da an ɗauki matakin farko, to da wataƙila an kauce ma waɗannan abubuwa da za su biyo baya. To shi yasa har kullum waɗanda suke masu basira, wanda suka san abin da suke yi, sukan fuskanci matsala tun tana ƙanƙanuwa. Ba sa bari sai ta girma, sai ta fantsama, sannan kuma a lokacin ne za su yi ta yunƙurin ya za su kawo ƙarshenta. A lokacin kuma da abin da ba zai yiwu ba. Yawanci matsalolinmu da muke fama da su, in kuka kula cewa suna faruwa ne ƙanana ƙanana. Masu hankali suna faɗakarwa, ana jan hankali, amma aka yi biris, sai yanzu da suka zama matsaloli manya-manya, kuma ake cewa yaya za a yi, ya za a yi. To da tun farkon an ɗauki matakai, da ya fi komai sauƙi na ga an kare al'umma daga aukawa cikin wannan bala'i. Amma sai ba a yi ba. To kuma a yanzu haka ƙasar mu take. Ni ban taɓa ga ƙasa irin Najeriya ba. Matsala ce ga ta nan, kowa yana ganin ta, amma zai sa ƙafa ya tsallake. Bata shafe shi ba. Sai ko wani abu ya faru, kowa ya taho yana salallami. Yanzu ko titi ka biyo, za ka zo ka samu titi da wani abu da zai iya jawo hatsari. Gashi akan hanya. Gashi akan hanya fa, kowa yana wucewa yana gani, amma ba wanda zai damu. Sai lokacin da haɗarin ya faru, sai kuma a zo a baibaye wurin, a yi ta salallami, a yi ta salati, a yi ta ƙoƙari ya za a taimaka, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Amma da a ce tun farko an ɗau mataki kawar da abin da zai ja hatsarin nan, duk da ba a samu wannan abu ba. To haka ƙasa take gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Matsaloli ne za su fara ƙanana, amma kowa sai ya sha kulatin ɓangaro da su, ya watsar, shi ba ta shafe shi ba. Ya zo wuce, shi ba damuwarsa ba ce. Amma da zarar abu kuma ya zo ya zama wani bala'i, to lokacin da zai san damuwarsa ce. Zai san damuwarsa ce. Duk manyan matsalolin da muke kuka da su a yau, ƙanana ƙanana suka fara. Sun fara ƙanana ƙanana, kuma a lokacin da suke farawa ba a rasa waɗanda suka riƙa ja hankali ba a kansu. Abu kaza ya kamata a ɗau mataki akan kaza. Abu kaza ya kamata a ɗau mataki akan kaza. Amma aka yi biris, wani ma ana ganin kawai ya fiye surutu, ya fiye kawo mutane bala'i. A matsale shi. Sai daga baya abubuwan su zo su girma, su girmama, kuma daga ƙarshe a zo a rasa yadda za a yi, kowa kuma yana cikin bala'i. Sannan mala ya ce, الثالث عشر, na 13, قطع العلائق والأسباب التي تدعوه إلى موافقة الهوى. Mutum ya yanke dukkan wata alaƙa, ya datsa duk wani sababi wanda shi zai kai shi zuwa ga bin abin da zuciyarsa take so. Ya yanke duk wata alaƙa da abin da zai kai shi ya bi son zuciya. Idan wasu mutane ne yake tarayya da su, su kuma ne suke so su ɗora shi akan wannan bin son zuciyar, to yake alaƙa da su. Idan wani wuri yake tafiya, a can yake haɗuwa da waɗanda suke ɗora shi akan mummunar hanya, to daina zuwa wurin. Idan wasu abubuwa yake karantawa, karanta waɗannan abubuwan su suke haifar masa da shubha da ruɗani a addininsa, to daina karanta su. Idan wasu yake saurara, sauraron su ne yake jawowa yana samun ruɗani a addininsa, ko suke ziga shi ya je wani abin da bai kamata ba, to ya yanke alaƙa da sauraron abubuwan, ya daina sauraron su. Duk wata alaƙa, duk wani sabab wanda shi ne zai kai shi zuwa ga yayi abin da zuciyar tashi take raya masa, to ya yanke alaƙa da ita. Wanda yana daga cikin hanyoyin samun tuba ya zarce. Yayin da mutum ya tuba daga laifi, to daga cikin hanyoyin da tubansa zai yi ƙarko shine ya yanke alaƙoƙin da su suka jefa shi cikin wancan laifin da farko. Idan wasu abokai ne da yake tare da su, su waɗannan abokan su suka ja shi zuwa ga wannan mummunar ɗabi'a, to da zarar ya tuba ya yanke alaƙa da su, ba shi ba su, kai ya zauna tare da su, kai ya mu'amala da su, su kama gabansu ya kama gaban shi. Idan wasu wurare ne yake zuwa, a can ne ake nuna masa wannan abubuwan, to da zarar ya tuba ya daina zuwa, ya daina zuwa wannan wurin da yake abin yake faruwa, kai ya sake zuwa, ya yanke alaƙarsa, ya yanke sababinsa da wannan gurin. Idan wasu karance-karance ne yake jawo masa, Idan wasu saurare wasu maganganu ne ko wasu hudubobi ke jawo masa, to dai yanke alaƙa da su. To wannan zai sa tubansa ya tsore. Idan ku tuna hadisin mutumin da ya kashe rai 99, ya tambayi wane ne ya fi kowa ilimi a garin, sai aka nuna masa wani mutum mai yawan ibada, an zaci cewa malami ne, saboda ana ga yawan ganinsa yana sallah, yana azumi, yana kuka, yana waye, yana waye. Saboda haka aka zaci cewa wani kasataccen malami ne, ashe shi kuma bautar Allah yake, amma ba da ilimi, jahili ne. Saboda haka ya je masa tambaya, tambaye shi cewa ya kashe rai 99, amma yanzu zuciyarsa ta karyo, ya yi nadama, zai iya tuba? Mai ibadar da ya dube shi ya ga ya kashe 99 kuma ya ce zai tuba, ya ci banza kenan. Ya ce ina, ai ba maganar ka tuba, ma'ana dai sai ka mutu ka tafi wuta. To sai ga da ya tafi wuta da 99 ba gare ya tafi da 100 ba, su cika cif cif a ji daɗin lissafi. Saboda haka sai ya ƙarasa da shi. Amma duk da haka zuciyar bata daina gaya masa cewa lalle lalle ya tuba ba. Ya sake tambaya a nuna masa wanda ya fike da ilimi, ya fi kowa ilimi, sai aka yi dace aka nuna masa wani malami. Cewa ya zai shiga tsakaninka da Allah, waye zai hana ka tuba? Ya nuna masa zai iya tuba, amma sai ya gaya masa cewa ya tafi a wata ƙasa, akwai wata ƙasa can da wasu mutane suke masu bautar Allah, ya zauna can ya bauta wa Allah a cikinsu har ya mutu. Me yasa ya gaya masa wannan? Daga ɗabi'ar, daga abin da ya yi, a ce mutum ɗaya a cikin society, a cikin al'umma, ya kashe rai 99 kuma yana ta yawon sa abinsa. Kai ka san wannan al'umma a lalace take, a lalace take. Al'ummar da har za a zauna mutum ɗaya gashi nan shi kaɗai ya kashe rai ɗaya biyu har 99 kuma yana ta yawo abinsa. Ba wani wanda ya tsaye da shi aka yi masa hukunci ko aka dakatar da shi har ya kai wannan al'umma ba al'ummar da za a ci gaba da rayuwa a cikin ta ba. Sannan abu na biyu, ko ya tuba a cikin idan mutane ba zai zama za a riƙa ganin sa kawai ƙarya yake. Saboda haka wasu za su yi ta tsokanarsa, wannan tsokanar ta sake sa su fusata shi ma ya kuma kashe wani. Tunda ko ya tuban in ya shiga cikin mutane ganin shi za a riƙa yi makashi. Wasu za su zolaye shi da wannan, wasu za su takare shi da wannan, ran shi zai ɓaci, ƙarshe ya kuma koma ruwa. Amma in ya je can inda ba a ma san shi ba, ba a san ma me a baya ba, ya zauna gurin da masu bautar Allah suke, to sai kaga cewa wannan yayi tasiri. Saboda haka yanke alaƙoƙi da datse duk wani sababi yana taimakawa wajen mutum ya yaƙi son zuciyarsa ko ya saba wa son zuciyarsa. Walaysa al-muradu an la yakuna lahu hawa. Wala ya ce ba wai ana nufin kai ya zanto yana da abin da zuciyarsa take so ba. Ai babu wani dan adam da baya da abin da zuciyarsa take so. Kowane dan adam akwai abin da zuciyarsa take karkata zuwa gare shi. Alhawa, san zuciya, wannan ɗabi'a ce tare da kowane ɗan adam. Abin da ake magana shine san zuciyar tashi ta zanto cikin abu mai kyau, wato zuciyar tasa ta so abu mai kyau, ba ta so abu mara kyau ba. Dama dole zuciya za ta so, za ta so abu masu kyau, za ta so abubuwa marasa kyau. To amma abin da ake so shine ya karye da ya karkatar da zuciyarsa zuwa ga abu mara kyau, ya karkatar da san zuciyarsa zuwa ga abu mai kyau. Shi da ya ce bal yasrifu hawahu ila ma yanfa'uhu wa yasta'miluhu fi tanfidh murad rabb ta'ala. Ya karkatar da zuciyarsa zuwa ga abin da zai amfane shi, ya yi amfani da shi wajen zartar da abin da yake muradin Ubangiji ne azza wa jalla. Wannan shine abin da ake buƙata ga ɗan adam ya yi tare da zuciyarsa, ba wai ya hana ta san abin da take so ba, a'a, ya zanto ya karkatar da ita zuwa ga abin da zai amfanar da shi, ya kuma zartar da muradin Ubangiji subhanahu wataala. Fa inna zalika yadfa'u anhu sharra isti'mali fi ma'asihi. Domin ya karkatar da ita zuwa ga gabin Allah, to wannan zai taimaka masa wajen ya kaɗe masa sharrin amfani da son zuciya cikin abin da yake saban Allah ne. Domin duk sanda ka ɗauki ɓangare, to za ka bar ɗaya ɓangaren ne. In ka ɗau ɓangaren ma'asiya, to kana nufin ka bar ɓangaren ɗa'a, domin diddani ne. Da ma'asiya da ɗa'a abubuwan da suke kishiyoyin juna, kishiyoyin juna. To ka ɗau wannan ɓangaren, to ka yi sallama da wannan.
To karkatar da zuciyarka zuwa ga abin da yake da'a ne. To wannan zai san zaka zanto ka samu kariya daga bin abin da yake saban Allah. Fa inna kulla shay'in min al-insan yasta'miluhu lillah, fa inna Allah yaqihi sharra isti'malihi li nafsihi wa lish-shaytan. Duk wani abu da Allah ya maka, ba zuciya kadai ba, duk wani abu da Allah ya maka da za ka yi amfani da shi don Allah, da za ka yi amfani da wannan abin don Allah, to sai Allah ya tsare ka sharrin amfani da shi ga shaidan ko ga san zuciya. Allah subhanahu wataala ya halitta maka gaɓoɓi, ko ya baka wata dukiya, ko ya baka mulki, ko ya baka sarauta, abin nan, ko ya baka ilimi, to zanto ka yi amfani da shi don Allah. To wannan amfani da zaka yi da shi don Allah zai kare ka amfani da shi a tafarkin shaidan ko a tafarkin son zuciya. Duk wani abin da za ka yi amfani da shi don Allah, to zai tsarkaka, zai tsarkaka. Saboda shaidan da son zuciya ba su samu kaso a cikinsa ba. Wa ma la yasta'miluhu lillah istamalahu li nafsihi wa hawahu wala bud. Abinda duk kuma kake amfani da shi dan Allah, to ƙarshe zai za ka yi amfani da shi ne ga shaidan, ko kuma ka yi amfani da shi ne bisa son zuciya. Saboda in ka yi amfani da shi dan Allah, sai Allah ya tsare maka shi, sai zanto kana amfani da shi cikin abin da zai amfane ka. In ka yi amfani da shi kuma cikin abin da yake na son zuciya, ka ƙi amfani da shi dan Allah, to sai ya koma kuma yana amfani akan son zuciya. Fal ilmu in lam yakun lillahi kana lin nafsi wal hawa. Eh, misali da ilimi, idan baka yi amfani da shi dan Allah ba, to sai zanto ka yi amfani da shi kan son zuciya. Duk mutumin da bai saki iliminsa bai ba da shi dan Allah, to zai yi amfani da shi kuma akan son zuciya. Wal amalu in lam yakun lillahi kana lirriya'i wan nifaq. Duk wani aiki kuma, sallah, azumi, zakka, hajji, sadaka, in ba yi shi dan Allah ba, zai zanto na riya ne da na munafici. Wal malu in lam yunfiqhu lillahi anfaqahu fi ta'ati shaytani wal hawa. Dukiya idan mutum ya sakinta ya amfani da ita dan Allah wajen da'ar Allah, to kuwa zai kashe ta wajen da'ar shaydan da da'a da bin san zuciya. Wal jah, wata alfarma da Allah zai ba wa mutum da daraja da mutunci, in lam yasta'milhu yasta'mil lillah, in lam yasta'mil lillah ista'mala, in lam yusta'mal lillah ista'mala sahibuhu fi hawahu wa hududihi. Hakanan aljah, daraja, mutunci, alfarma da mutum zai zama yana da ita, idan bai amfani da ita dan Allah ba, to shikenan zai dawo yana amfani da ita dan shedan da bin san zuciyarsa. Wal quwwatu in lam yasta'milha fi amri Allah ista'malathu fi ma'siyati Allah. Hakanan ƙarfin jiki, ƙarfi na jiki, idan mutum bai amfani da shi wajen bin Allah ba, to zai amfani da shi wajen saban Allah. Faman awwada nafsahu al'amala lillah lam yakun alayhi ashaqqu min al'amali li ghayrihi. Wanda dai ya saba wa kansa aiki dan Allah, to ba zai zanto yana da wahala ba akan yayi aiki dan wani Allah. Wato zai zama masa mai sauƙi. Aiki dan wani Allah shine zai zama masa mai wahala. Ya saba wa kansa yin aiki dan Allah, to aiki dan wani Allah shi zai zama masa mai wahala, amma ba aiki dan Allah ba. Wa man awwada nafsahu al'amala li hawahu wa hadhihi lam yakun alayhi ashaqqu min al-ikhlas wal 'amal lillah. Haka nan wanda ya saba wa kansa yin aiki dan kawai manufar kansa da buƙatar kansa ba dan Allah ba, to wannan aikin zai zama masa mai sauƙi fiye da yayin ikhlasi. Ikhlasin zai zama masa mai wahala, amma aikin da yake yi na ba dan Allah ba shi zai zama masa mai sauƙi. Saboda haka zai zanto in ga an zo an ce ga wani aiki dan Allah, a gurin shi zai fi komai wahala, amma ga wani aiki dan shedan, ga wani aiki na shedana, to shi kuma zai fi komai sauƙi a gunsa. Saboda haka ya saba wa kansa. Wa hadha fi jami'i abwab al-a'mal, dukkan babubukan aiki, kowane irin aiki wanda mutum ya saba yi dan Allah, to zai zama masa mai sauƙi. A ce yayi ba dan Allah ba, shi zai fi komai wahala a gunsa. Wanda ya saba yin aiki ba dan Allah ba, to aiki dan Allah zai zama masa mai wahala. Abu mai sauƙi shine a zo a ce aiki ba dan Allah ba, dan wani shedan.
Sai kaga an zo ana neman kuɗin tabarma, kuɗin tabarma a masallaci ya hana. Kuɗin nasu tabarma ko butar alwala ya hana, yana jin ya masa nauyi. Amma haka nan kawai wasu 'yan duniya, makaɗa, maroƙa, za su zo wurinsa ya ebi kuɗi maɗuɗuwa ya ba su. A nan ya hana kuɗin buta alwala, amma can yana jin ba komai ba ne, ai ba ta su wani abu ne wannan a gurin, ba komai ba ne a gurin, amma nan ya hana a yi abin nan, abin da za a yi bautar Allah da shi. Falaysa shay'un ashaqqu 'ala al-munfiqi lillahi min al-infaq li ghayrihi wa kadhalika bil aks. Babu wani abin da mutumin da yake ciyarwa don Allah ya fi masa wahala a ce ciyar ba don Allah ba, ya fi komai wahala a gunsa. Haka nan aka ce mutumin da yake ciyarwa ba don Allah ba, a zo a ce ciyar don Allah, to shi ko ya fi masa wahala. Haka duk aikin Allah da za a kawo masa wahala ne, amma aikin banza, aikin duniya da an kawo masa shi, duk wahalarsa mai sauƙi ne a gunsa. To saboda haka mutum ya saba wa zuciya.